Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, sunana Hamza. A cikin wannan bidiyon akwai wani sabon airdrop da ake yi a cikin OKX application a under wallet ɗinsu, wato under Web3 wallet ɗinsu. Idan kana so ka san yadda ake abun nan, ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Bidiyon tana da tsawo, amma dai ka tsaya ka kalle ta tun daga farko har ƙarshe. Idan kuma kana kallo ne daga Facebook, idan ka shiga cikin Telegram channel namu, akwai link ɗin a wato YouTube ɗinmu, za ka samu wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Idan kana so ka shiga cikin Telegram channel namu, a ƙasan wannan bidiyon za ka samu link ɗin da a wato za ka registration ka shiga cikin Telegram channel namu. Sannan kuma ka tabbatar da cewa kana da OKX kuma ka yi verifying na OKX ɗinka. Sannan kuma ka tabbatar da cewa OKX ɗinka updated ce, saboda a cikin ne za ka samu wannan airdrop ɗin. A cikin wannan bidiyon zan gwada muku dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Zan ba ku step by step yadda za ka je ka registration wato kuma haka je ka fara claiming wannan airdrop ɗin. Wannan airdrop ɗin sunan Shreddy airdrop, kuma kullum suna ba da shi guda 100. Da da kai claiming za a baka guda 100, da baka claim ba kuma kai losing wannan guda 100 ɗin. Don haka mutum ya dage da kyau, ka tabbatar da cewa kana claiming a koda yaushe. Duk airdrop ɗin da zai fito, ka rinka ƙoƙari ka ga cewa ka samu koda guda 1000 ne ko 2000 ko 3000, yanda no matter yanda zai yi, insha Allahu zaka dan samu wani abu. Don haka wannan bidiyon a taimaka a mana sharing ɗinta, a mana comment, a mana like, duk abin da ba a gane ba a aje tambaya a ciki. Sannan kuma a kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin a fahimci yadda za a yi wannan airdrop ɗin, saboda zai kawo wato alkhairi sosai. Na gode naku a koda yaushe Kaita Online Tech. A mana following, a mana subscribing, a mana liking a duk channels ɗinmu, domin muna kawo abubuwa ingantattu masu kyau. Yanzu zan buɗe cikin wayata domin in gwada muku yadda za ka yi wannan registration ɗin da kuma yadda za ka fara claiming na airdrop. Akwai links ɗin duka gaba ɗaya cikin Telegram channel nawa, link ɗin za ka ɗauka ka je ka pasting ka yi wannan airdrop ɗin. Don haka a sha kallo lafiya, mun gode. So kamar yadda kuke gani a nan shine cikin wato Telegram channel namu na Kaita Online Tech, wanda a ciki ne zaka samu link ɗin da zaka yi downloading na OKX, ko kuma ka je a wato Play Store, in kuma kana amfani da iPhone ne ka ce App Store. Sannan kuma anan zaka samu link ɗin wanda zaka ɗauka ka je ka sanya a cikin wato OKX ɗinka. Wannan shine link ɗin da ake ɗauka. Zan gwada muku yadda zaka je ka yi ka sanya shi a DApp na Web3, wato wallet ɗinka na OKX. Wannan kuma idan baka da OKX a cikin wayarka, zaka zo ka shiga link ɗinmu na Kaita Online Tech, sai ka danna akan wannan, sai ka downloading OKX. Idan kuma a wato kana da OKX ne dama, so abin da zaka yi, sai ka zo ka danna wannan link ɗin, gashi nan wurin, zaka danna shi nan sai kai copy. So gaba ɗaya in kana so ka samu link ɗin mu wanda zaka shiga Kaita Online Tech, ka duba kasan wannan bidiyon zaka samu. Idan kuma a Facebook kake kallo, ka duba comment a nan wurin, first comment, zamu sanya wannan link ɗin duka gaba ɗayan shi haka. Zamu sanya na OKX, zamu sanya kuma wanda zaka iya shiga wato Telegram channel namu, gashi a nan wurin. So bayan nan wurin nayi posting ɗin nan jiya ne a wanda kuma a yanzu zan ɗauki maku link ɗin, zai in tafi OKX, sannan in kuma koya muku yadda za ka yi creating wallet ɗinka, sannan kuma yadda za ka zo kai wannan airdrop ɗin. So da farko kawai zan danna nan wurin, a gashi nan wurin copy. Let's say dama na riga na yi downloading OKX, na yi verifying da komi da komi. So zaka iya verifying da BVN saboda ya fi komai sauri kuma ba wata matsala. So kai tsaye kawai zan danna nan wurin, sai in yi copy na wannan link ɗin, saboda wannan link ɗin in baka da shi babu yadda za a yi ka je kai airdrop ɗin. So daga nan wurin kuma sai in nemi OKX ɗina, saboda ni dama a cikin wannan wayan na riga na downloading OKX. So a nan wurin za ka ga cewa akwai wuri gashi can wurin inda aka rubuta wallet. So zaka danna kan shi kamar haka, gashi nan zaka danna wallet. Shi wannan wallet din shine irin Web3 wallet. Zaka ga cewa gashi nan "Welcome to Web3". So a ciki ake yin airdrop din. So da farko idan dama kai sabon OKX kake amfani da shi, ko kuma baka creating wallet ɗinka ba, ko da a ce tsohon OKX ne, so dole zaka danna akan wannan wurin, gashi nan create wallet. So kana danna nan kan create wallet, za ka gano maka haka, ya ce maka keyless wallet ko kuma shin kana son a baka wallet wanda kawai da keyless ne, ko kuma kana so a baka hardware wallet wanda za a baka QR da sauran mai da sauran mai. So kowane ka ɗauka za ka iya kai amfani da shi, kuma sannan za ka iya ka canja shi zuwa abin nan. A nan wurin aka ce seed phrase, nan kuma aka ce hardware connect wallet via Bluetooth or QR. Sannan to wannan ya kamata mutum ya ɗauka saboda shi ne za a fi baka security sosai. So alal misali kawai sai in danna akan wannan. Ina danna akan wannan, zai ce maka "OKX wallet want to use fingerprint recognition". Kawai ina iya danna mashi enable. So idan na danna enable, za ka sanya fingerprint ɗinka. Kawai da ka sa fingerprint ɗinka zai wuce. Kana sa fingerprint ɗinka zai wuce maka. Idan kuma baka so ka sa fingerprint a wurin, kawai sai ka danna cancel. Kana danna cancel, zai kawo maka ya ce to kai creating password. So yanzu zan yi creating password, sai mu ci gaba da bidiyon. So kamar yadda kuke gani, na yi creating password. So abinda kawai zaka danna anan kuma sai ka danna confirm. Idan password ɗinka gaba ɗaya yayi daidai, so zai wuce maka.
So da ya wuce maka, za ka ga ya fara loading. So da ya gama loading, za ka ɗan jira shi ya gama loading da komai da komai. Za ka ga wallet ɗinka gashi nan ya buɗe maka. Da ya buɗe maka haka, zai ce maka "Secure your wallet by backing it" ko kuma to Google Drive ko manual backup. So duk wanda kake so za ka iya kai. So a zan yi manual backup alal misali haka. Kana danna manual backup, za ka ga ya ce maka "You are okay decentralization". Kawai zai baka bayani dai. Sai ka ƙara danna nan wurin. Kana dannawa, za ka ɗan jira shi. So nan zai kawo maka first code ɗinka ne wa'anda kai creating, sai ka je kai saving ɗin su wani wuri, sannan kuma sai ka zo ka sake sanya su ɗaya bayan ɗaya domin kai verifying. So a kowa zai fahimci nan. A can sama za ka ga wuri can wurin skip, sai ka danna skip ɗin nan. So za ka ga ya ce maka ka sa password ɗinka wanda kai creating yanzu yanzu nan. So da ka sa password ɗinka, idan kuma thumbprint ka sanya, zai nuna maka cewa ka sanya thumbprint. So da ka sanya, zai nuna maka wato press code ɗinka, sai ka je ka ɓoye su saboda su ne kaman asalin wallet ɗinka. So zan sanya nawa yanzu. So kana sawa, zai nuna maka nan wurin "You can write down the words in order and keep them stored." So nan wurin ina dannawa, so zai buɗe man ya bani words ina da komai da komai. Gashi nan ina cewa "Done, next step", ko kuma ka danna, zaka danna wannan wurin. Kana danna nan wurin, so zai buɗe maka su, zai buɗe maka sai ka gan su. So kamar yadda ku gani, kana danna wurin, zaka ga zai buɗe maka, gashi nan wurin. So kana iya kawai kai screenshot ɗin su. A za ka ga cewa in kai screenshot ɗin su, sai ka je ka ɓoye abinka inda ka san cewa ko da yaushe a zaka nema kuma zaka samu abinka ba tare da ɓata lokaci ba. So wannan kenan. So daga nan wurin kuma kawai sai ka danna a gashi nan wurin a "Done, next step". So kana danna next step, za ka kuma ya nuno maka nan wurin. So a nan wurin, a can in ka kalla kai, za ka gani word 3, menene word 3 ɗinka, sai ka taɓa. Word 4, meye word 4 ɗinka, sai ka taɓa. Word 9, meye word 9 ɗinka, sai ka taɓa. Kana taɓa wannan, kawai sai ka zo ka sanya continue. So daga nan za ka ga ka gama backing up na wato wallet ɗinka, kuma zai zama kama a very successful wallet. So yanzu ni ma zan yi, sai mu ci gaba da bidiyon. So yanzu kamar yadda kuke gani, zan kalla daga cikin nawa. So number 2 nawa shine toast ɗin nan. Sai suka ce kuma word 5, zan duba word 5, gashi nan gorilla. Sai a word 8, word 8 ɗina kuma gashi nan wurin. So da kai wannan, kawai sai ka danna continue. Kana na continue, za ka ga ya ce maka "Wallet backup successful". So yanzu ya za a kai joining airdrop? Yanda za ka yi joining airdrop, kawai sai ka zo ka danna wannan wurin, gashi nan wurin discover, inda na zagaye discover. Kana danna shi haka, discover zai buɗe maka nan haka. Da zaran ya buɗe maka, sai ka kuma koma, za ka tafi a wannan, duk yana nuna maka irin abubuwan da wurin yake ne. So da ka ya buɗe maka haka kuma, sai ka je kuma ka koma cikin wato Kaita Online Tech. Kana dawowa cikin Kaita Online Tech, a me za ka yi a wannan wurin? Sai ka danna nan wurin, ka kwafe wannan link din, gashi nan wurin, saboda shine link din wato airdrop din, gashi nan. So kawai sai ka kwafe shi kamar haka. Kana kwafe shi kamar haka, sai ka koma a cikin wato wallet ɗinka ɗin nan, sai ka danna shi nan, gashi nan za ka ga an nuna, an rubuta maka wani "Search for dApp". So kawai sai ka danna haka. Kana danna haka, sai kai pasting din wannan link din da ka ɗauko da Kaita Online Tech, gashi. Kawai sai ka danna done ko kuma ka danna go. Yanda dai zaka danna da ya danganta da wace kalan waya kake amfani da ita, yanda zai ɗauke ka. Kawai sai ka danna, sai ka ƙara danna OK, saboda yanzu ne farko da zaka yi connecting a wato dApp ɗinka a cikin OKX. So da kai wannan, zaka ga cewa ya buɗe maka wannan wurin, gashi nan wurin. Sai ka danna wannan wurin connect, sai ka danna connect haka. Zaka danna connect, zaka dan jira shi. So da ka danna connect, zaka ga ƙara kawo maka nan, sai ka danna OKX haka, sai ka danna OKX. So kana danna OKX, za ka ga ya buɗe maka haka. So za ka dan jira shi ya dan kawo maka inda za ka je kai signing, sai ka danna confirm. So zai ce ka sa password ɗinka. So kana sa password ɗinka, sai ka danna wato sai ka danna confirm. Kana danna confirm, za ka ga cewa gashi nan wurin a yanzu ya zo ya buɗe maka nan. So ya za ka yi kai airdrop ɗin? Sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda aka yi wannan umbrella ɗin, gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga cewa gashi nan ya baka dama, sai ka danna wannan wurin claim. So kullum za ka danna claim, za su baka guda 100 a wannan wurin. So kawai idan ina danna claim nan wurin, ina danna claim, za ka ga cewa kawai ya man claim, zai ce maka "I am not a robot", sai ka cike. So gashi nan wurin, sai in danna verify. A ya ƙara kawo min nan, sai ka danna. Kowa ya san yadda ake cike a wato "I am not a robot", sai ka ƙara verifying. So gashi nan kawai za ka ga ya man claiming na wannan airdrop din nawa a nan wurin. Gashi nan total wato earned an bani guda 100.
100 Ready. So wannan airdrop din, kada wanda yi wasa da shi, saboda airdrop ne mai kyau, kuma insha Allahu zai kawo alkhairi sosai. So a magana bangaren referral kuma, idan ka gayyaci duk mutum daya, za a baka wato 30% na wato wannan a Ready din da ya claiming. So ga abin da zaka danna, kana danna nan wurin, zai baka damar ka ɗauki link ɗinka ka je kai ma mutum sharing, ko kuma nan wurin, so ka ba mutum step by step. Idan ma ba zai gane ba, ka bashi bidiyo ta, sai ka bashi link ɗinka yana zai fahimta. So kuma sannan nan wurin ga sauran wasu information na aka ce how it works. Gashi nan, a bonus will be applied after first earning for those who join rehold using a referral link. So gashi nan wurin, an nuna wurin. Gashi kuma nan wurin dual investment, 20 Ready is equal to $1. So duka dai ga abubuwa nan kala kala waɗanda zaka iya kai wannan dual investment din, shi ma zaka ƙara samu. Sannan kuma gashi nan wurin zaka iya kai swapping, shi ma wurin swapping zaka samu. Sannan gashi nan zaka iya kai performing task, shi ma zaka iya ka samu. Sannan so ga dai abubuwa nan kala kala, ga kuma reward, a referral reward. So ga abubuwa nan kala kala. Idan kuma duk baka son wa'annan abubuwan, kai tsaye kawai kana iya kullun after 24 hours ka zo kai claiming ɗinka, shikenan, kai tafiyan ka, ka kyale shi. So nan ma gashi nan zaka ga cewa yanzu ya nuna 23 hours 58 minutes 44 seconds, wanda shine a anytime, duk lokacin da ya haka zaka dawo kai claiming. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan bidiyon ta amfane ka da kyau, kai mana comment, ka mana subscribing, sannan kai sharing din bidiyon mu domin mutane su amfana da yawa. Mun gode. Ni na ku a koda yaushe, Kaita Online Tech. Kada a manta da subscribing, comment, liking, tare da sauran duk wasu abubuwan da ya kamata. Muna matuƙar godiya sosai. Kuma a joining Telegram channel namu, domin a ciki ne muke kawo update kafin mu zo mu bidiyo kansu. Wani lokacin muna sanya update can wurin da kwana 3 ko kwana 2 kafin nan, kuma sai mu samu dama mu zo mu bidiyo domin kowa ya fahimci yadda ake abun. Mun gode, Allah ya taimaka, Allah ya sa mu dace, amin.